الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 7 ga watan Jimada Thani, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 12 ga watan 2 shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na shida a wannan littafi mai albarka, Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan. Wato littafi ne da ya ƙunshi mafi ingancin hadisai, hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaƙin fitar da su cikin sahihansu. Shi mai wannan littafi ya tattaro, ya tattara mana su, ya yassare mana su da za mu ji daɗin karantawa, kuma ya ɗora su a kan babin shi Imamu Muslim yadda ya bawwaba ko kuma yadda aka bawwaba littafinsa, domin shi ne mafi sauƙin tsari na babi ɗin fiye da shi na Bukhari, shi ya ɗauka. To a muna in ba ku manta ba mun tsaya kan babi na 8, muna cikin babin mun karanta hadisi na 13, za mu ɗora yau kan hadisi na 14, inda yake cewa hadisu Abi Hurairata radiyallahu an. Hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Abinda na manta an tuna mana babin da ke bayani akan umarni akan yaƙar mutane har sai sun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan babin da ya kula ƙarƙashin shi ne zai kawo mana hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, faman qala la ilaha illallah faqad asama minni nafsahu wa malahu illa bihaqqi wa hisabuhu ala Allah. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-jihad, babu du'a'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ila al-islam wan nubuwa. Wato hadisin Abu Huraira ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce ba abin bautawa da cancanta sai Allah. Sannan duk wanda ya faɗi wannan kalmar ta la ilaha illallah faqad asama minni nafsahu, haƙiƙa ya katangance kansa daga gare ni, min wato ya katangance ransa, sannan wa malahu da dukiyarsa, illa bi haqqihi, sai da haƙƙin wato dukiyar kenan ko kuma wani rai da ya taɓa. An fahimta? Ma'ana duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shi kenan wannan ba yadda za a yi a taɓa masa dukiya da sunan za a yaƙai, tunda annabi ya ce Allah umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. To duk wanda ya faɗe ta shi kenan ba dama a yaƙe shi da sunan shi kafiri ne, da sunan za a taɓa masa dukiya a matsayin ganima ce, ko kuma shi za a kashe shi a matsayin kafiri. Shi yasa sai annabi ya ce wato faqad asama minni nafsahu wa malahu, haƙiƙa ya katangance kansa da dukiyarsa daga gare ni, illa bi haqqihi, sai da haƙƙin da yake dacewa a musulunci a taɓa mutum. Ya je ya kashe wani, komai musuluncinsu za a kashe shi a shari'a. An gane? Ya je ya taɓa ma wani dukiya, Komai darajarsa da ƙimarsa, in mai wannan dukiyar aka abin da za a datse masa hannu. Datsa hannu ai kun ga taɓa haƙƙi ne ko? To za a yanke masa, kamar yadda aka samu zamanin manzo sallam, ainihin wata ba ma sata take kai tsaye ba, a ran kayan mutane take, daga baya a nemi ta mai ta hana. Aka mata sunan ɓarauniya, aka yanke mata hukunci, aka ga cewa 'yar babbar ƙabila ce, ya za a ji kunya kaza kaza, a je a kama kafa a bata. Annabi ya rantse ya ce wallahi ko ɗiyarsa Fatima ta yi sata sai ya datse mata hannu. Kaga wato mafi girman kusanci kenan a ce ɗiyar manzo. Kaga duk wata da za a ce 'yar babba ce, 'yar wata babbar ƙabila, ai ba wacce ta kai Fatima. Amma ya ce sai ya in dai ya tabbata ta sata sai ya datse mata hannu. Ashe kaga kenan da haƙƙi kenan. Haka nan kun ga can da muka karanta da ku a baya, ko a nan ne ko a ina, cewa Abubakar sadda ya shirya yaƙar wanda suka hana zakka, Umar zai kafa mai hujja, ai sun ce la ilaha illallah, ya za a yaƙe su? Ya ce me yasa ba za a yaƙe su ba tunda sun raba sallah da zakka? Ai tare hukuncin su yake. Kuna fahimta da kyau? To shine nan illa bi haqqihi. Ko kuma jinin wani ya kashe wani, a tsari na kafirai sai a ce wai an kashe shi an yi hasarar rai biyu, sai a ƙyale shi kenan, a je a ɗaure shi ɗaurin shekara kaza ko kaza kaza. Wannan ya saba musulunci. Annafsu bin nafsi ne, rai da rai. Ai ran shi bata fita wancan ba da ya kashe ta, sai a kashe shi. Kuma aka kashe shi shine zaman lafiya din. To shine nan illa bi haqqihi. Sai annabi ya ce wa hisabuhu ala Allah, sakamakon hisabinsa kuma to fa yana ga Allah. Ma'ana ya faɗi kalmar shahadar nan tsakaninsa da Allah, ko ya faɗe ta ne nifaƙan saboda munafunci, to wanne hisabuhu alallah, haƙƙin yi masa hisabi to wannan yana ga Allah. Shi kenan musulunci da zahiri yake aiki. Yasa annabi ya zauna da munafukai, ya rasa yadda zai da su, kuma bai isa ya kore su ba daga majalisinsa, bai isa ya ce su bar shi ba. Sun faɗe ta da munafunci, amma hisabinsu sai an je kiyama. Shi yasa har yau har gobe haka musulunci yake tafiya. In mutum ya zo ya ce shi musulmi ne, shi kenan, ba yadda kuka iya, haka za ku karɓe shi. Me ya je yake yi yana abin da ke warware musuluncin, hisabuhu alallah. Kun gane da kyau? Ya je yana wani abu duka, hisabuhu alallah, hukuncin sai yana ga Allah. Ba yadda aka iya, za a yi aiki ne da zahiri, sai abu ya bayyana kuma sai a zo a yi shari'a a yanke masa hukunci. Wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi cikin littafi na 56, shine Kitabul Jihad, a babi na 102, shine babu du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam ilal islam wa nubuwa. Babin wato ainihin du'a'un nabi ilal islam, kiran da annabi ya zuwa musulunci, wato kira wanda ya zuwa ga musulunci da kuma ainihin wato annabta, cewa shi annabin Allah ne, ya yi kira zuwa a zo a yi musulunci. Sai hadisin mu na 15 ƙarƙashin babin, hadisin Ibn Umar radiyallahu an anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu zakah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Kun ga kusan lafazin iri ɗaya ne da wancan ko? Sai kurare kaɗan ake ɗan samun bambanci. Hadisin wancan da makaranta na Abu Huraira, wannan kuma na Ibn Umar, shine Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallam ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida ba abin bautawa da cancanta sai Allah, kuma sun shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne, sun tsai da sallah, sun ba da zakka. Kun ga waɗannan aka faɗi a nan, ba a faɗi azumi ba ko? To haka wani hadisin ke fassara wani, wani ke ƙara ma wani. Kaga anan ai an ƙara wasu rukunai wanda wacce ruwayar babu su ko? Tsaye da sallah, ba da zakka. Sai annabi ya ce fa idza fa'alu zalika, in sun aikata waɗannan abubuwa, asamu minni dima'ahum, to sun katangance wato jininsu daga gare ni, ba yadda za a taɓa mutum, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam. Kaga a can cewa kai illa bi haqqihi, nan kusa ka ce illa bi haqqil islam, da haƙƙi na musulunci. Shi musulunci ya tsara wasu dokoki, in ka taɓa kaza za a taɓa ka, in kai kaza za a taɓa ka.
Ka ci mutuncin wani, kai mai kasafi, za a je a yi maka bulala. Ka taɓa dukiyar wani, za a yanke maka hannu. Ka je ka kashe wani, za a kashe ka. Kaga wannan bi haƙƙil islam ne. Ba wai kawai shi kenan har abada kuma ba za a taɓa mutum ba dan ya zo ya ce la ilaha illallah. Ba za a taɓa shi da sunan shi kafiri ba ne, domin ya riga ya shigo cikin da'ira ta musulunci. Wannan hadisin shi ma akhrajahu Bukhari a cikin hadisi, wato cikin fi kitabil iman, shine kitabi na biyu ko. Sannan babu fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Ka san shi Bukhari yakan yi aya ita ce babin kawai, kamar na yadda muka ji ya ce babi sai kawo aya. Fa in tabu, idan suka tuba su mushrikai kenan, wa aqamu salata, suka tsaida sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, fa khallu sabilahum, to ka ƙyale su shikenan, ba su ba kuma magana ɗaura yaƙi tare da su, domin sun yi abin da ake kira musulunci. Wannan kun ga duka da a kira zuwa ga musulunci cewa an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Wannan babin in kuka duba a yanzu, tun da aka zo aka sami daular musulunci ta rushe a duniya ga baki ɗaya, balle lokacin da aka zo aka sami mulkin mallaka, kafirai suka danne ƙasashe na musulmi, yau ba wata ƙasa da ta isa ta yaƙi da ta aiki da wannan babin. Ko akwai ta? Babu ita. Ta ɗaura ɗamarar yaƙi cewa ku kafirai ku zo ku shiga musulunci ko ku ba da jizya ku zauna ƙarƙashin daular musulunci, in ba haka ba ga abin da annabi ya gaya ma manzo, an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun faɗi kalmar shahada. A yau akwai wannan? Yanzu kai suka ɗaura ɗamarar yaƙi daga nan Kano ka shiga ƙasashen Inyamuran nan ka ce dole sai kun ku karɓi musulunci ko ku ba da jizya ko kuma mu yaƙe ku? Baka isa ba. Ko a nan Kano wasu ka ja daga suka ce ba za su yi musuluncin ba, sai dai ka ce to shi kenan ko lakum dinukum waliya din. Dole sai ka koma irin rayuwar da annabi ya ta Makka kenan. Yau ita ake ciki. Amma wannan babin gaba ɗaya a yanzu ba ya ɗabbaƙuwa, domin ɗabbaƙa shi shine tilas ne a yaƙi kafiri. Yaƙi na farko a kira shi zuwa musuluncin. In ya karɓa fa lillahi alhamdu, in bai karɓa ba to zaka zauna ƙarƙashin daular musulunci. In yaƙi to fa na uku shine me? Yaƙi kawai, kashe shi za a yi, domin ga abin da aka ce a yaƙe shi. Shine wani riƙa fassara ayan nan, fassara ainihin wato waccan cikon aya kenan, ya riƙa cewa ai ma'ana kashe a kakkashe su kawai. Suka ɗaura ɗamara suka riƙa, ina jin kila kun ji kasa ɗin ko, cewa ai Allah cewa a kashe mushrikai, shi bai ma fassara da yaƙin a yaƙe su a kira su zuwa ga kalmar shahada. A kawai a kashe su Allah ya ce, eh, a kashe su kenan. Suka ɗaura ɗamara yaƙi. Yau ina suke? Babu. Kaga da sun zauna sun ta da'awa, sun ta karantar da al'umma, suna haddatar da yara Ƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya kafa, an koya wa mutane ɗabi'u na musulunci, ya abin da za su iya, sai ka ga da'awar ta yi kyau kuma Allah ya karɓa. Amma duk sanda ka ce za ka yi abin da ba za ka iya ba, to ba za ka sami taimakon Allah ba. Annabi sanda yake Makka bai tashi ya ce a lokacin ba a wannan aya ma ba a sauka mai da su da wannan bayanin ba, a umarce shi da wannan ba, dan ba zai iya ba, sai da ya zo ya sami ƙarfi. To sadda ba ku da ƙarfi sai dai ku iya abin da za ku iya. Amma ku ce za ku ɗaura ɗamara ta yaƙi da kafirai na duniya, don yanzu yaƙin yanzu in yau ka ce za ka taɓa kafiran nan Kano, to ba kafiran Kano ka taɓa ba, kafiran wa ka taɓa? Na duniya ka taɓa. Yanzu za ka ji maganar Abuja, yanzu sai ka ji ta ta tafi sama, sai ka ji ta Amerika, sai ka ji kafiran duniya sun yi ca. Ya zo me yasa, don me yasa za ka yaƙe su? Yanci ne na addini, kwa ya nashi, amma wani ya ce wani zai babu shi, ka kira shi ya yi bai da ka ƙyale shi. Ko ba haka muke ciki ba? To wannan ke nuna maka raunin wato musulunci a yau. Akwai rauni, sai dai mu yi ta addu'a Allah ya karfafi addinin mu, Allah kuma ya taimake mu iya abin da za mu iya. Sai babin mu na tara, babu dalili ala sihhati Islami man hadarahu al-maut ma lam yashra fi an-nazai, wa huwa al-gharghara, wa nasxu jawaz al-istighfar lil mushrikin, wa dalilu ala anna man mata ala shirki fa huwa fi ashabil jahim wa la yunqidhuhu min dhalika shay'un min al-wasa'il. Wannan kaga babi irin na magabata kenan, zai ka gan shi dogo. Yanzu in kai babi irin wannan, Masu sai a ce kai, ai wannan ko kai wani rubutu ka sa mai topic ɗin, sai a ce ai yayi tsawo, yayi tsawo. Iya yi da fekele a yau wajen abubuwa, sai ka ga su magabata ba ruwansu, su ilimin kawai suke so su bayar. Mu ko yanzu fi'ili da iya yi hatta a harkar ilimi, ka dubi tsawo wajen su ɗira biyu da wani abu. Babin da zai bayani akan dalili a bisa ingancin musuluncin wanda mutuwa ta zo masa. Kun ga nan gaba ce, wato babin da zai gaya maka dalilin da yake nuna cewa ya inganta musuluncin wanda ya musulunta lokacin da mutuwa ta zo masa, amma da sharaɗi malam ya shara fin naza'i wa huwal gargara, da sharaɗin bai fara gargara ba. Gargara shine rai ya zo makoshi, ido ya kakkafe, bai ma sanin waye kusa da shi. To da sharaɗin wannan bai zo masa ba. Kina mutum na kwance bai da lafiya, ko jiki ya yi zafi, amma ya san abin da yake, idan shi bai fara kakkafewa ba, bai fara kakaci ba, sai aka zo aka ce ce la ilaha illallah, ya ce shikenan ya musulunta, kuma Allah zai karɓi musuluncinsa. Amma idan idanu suka kakkafe, ya fara kakaci na mutuwa, to wannan fa babu kuma maganar cewa ingancin musuluncinsa a sannan. Wannan abin da yake so ya faɗi kenan. Gaba ta biyu, wa nasku jawazin listighfar lil mushrikin, da shafe hukuncin nema ma mushrikai gafara, halaccin nema masu gafara. Da ya halatta mushriki ka iya nema masa gafara, to daga baya an share wannan hukuncin. In dai mushriki ne ya mutu akan shirka, to ba ka ba masa addu'a ko ya kuke. Wa dalilu ala anna man mata ala shirki fa huwa fi ashabil jahim. Gaba ta uku, da dalili da za mu ji akan cewa wanda duk ya mutu akan shirka, to shi fa yana cikin ashabul jahim, yana cikin yan wuta. Wannan gaɓoɓi mu kiyaye su da kyau kafin mu ji hadisan, saboda akwai maganganu da wasu suke kai ka ce ba su karanta Bukhari ba, ba su karanta Muslim ba, ko kuma sun karanta son zuciyarsu kawai suke tafiya a kai. Babin da zai bayani akan ingancin me cewa wanda duk ya mutu, wato wanda duk ya mutu akan shirka, to shi ashabul jahim ne, ɗan wuta ne kawai, ɗan wutar jahim ne. Wala yunqidhuhu min zalika shay'un min alwasa'il, ba wani dalili da hanya da za ta tsamo shi kuma daga cikin wutan nan. Ka ce wai shi kaza za a yi mai, kaza za a yi, wannan zai sa a fitar da shi daga wuta, babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kun ga ba nema irin musulunci, babu musiba irin mutuwa akan kafirci. Allah ya tsare mu. To sai ya kawo mana hadisi na 16, hadisul Musayyab bin Hazn, hadisin Musayyab dan Hazn. Qala, ya ce lamma hadarat Aba Talibin alwafat ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da wato ainihin mutuwa, ko mu karanta hadisin gaba ɗaya ko? Wato ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa wajada indahu Aba Jahlin bin Hishamin wa Abdullahi bin Abi Umayyah ibn al-Mughira. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Abi Talib: ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية: يا أبا طالب، أترغب عن ملة عبد المطلب؟ فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها عليه ويعودان بتلك المقالة حتى قال أبو طالب آخر ما كلمهم هو على ملة عبد المطلب، وأبى أن يقول لا إله إلا الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما والله لأستغفرن لك ما لم أنه عنك. فأنزل الله تعالى فيه: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Cikin suratul Tauba aya ta 13 ko? To kun ga hadisi ɗaya ya kawo mana a babin, kuma di wancan dogon babin da aka faɗi duk wani hadisin ya magance shi. Wato hadisin Musayyab bin Hazan ya ce yayin da wato mutuwa, alamun mutuwa suka zo ma shi Abu Ɗalib. Abu Ɗalib baffa ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, wato ɗan uwan mahaifinsa ne, wanda kuma shi ne Ya riƙe shi kuma ya taimaka mashi. Kasa annabi ya gamu da bala'i iri-iri. Lokacin farko sada aka aiko masa wahayi na farko, yana tare da matarsa Khadija. Kowa ya santa da irin tallafin da ta mashi da firgicin da ya gamu da shi na farkon wahayi da ya zo mashi. Ya zo mata a firgice, take cewa ya kwantar da hankalin shi, shi Allah ba zai tozartar da shi ba, ba shi ne ke kaza ba, ba shi ta faɗo wasu halayensa don ta kwantar mashi da hankali. To ana nan ba a daɗe ba sai Allah ya karɓi ranta. Kuna fahimta da kyau? Kaga wannan wani bala'i ne mai taimaka maka a harkar da'awa, kaga babu shi. Ana nan ana nan kuma sai ya zama cewa ya dawo ainihin bai da iyali ta kusa da shi wacce kuma ta karɓi abin nan ɗin shi. To sai ainihin Abdulmuttalib, kafin can baya akwai kakan shi wanda ke kula da shi, shi ma ya rasu. To sannan sai kuma ya dawo hannun baffansa. To baffan nan nasa shi ko bai karɓi abin da ya zo da shi ba, bai karɓi musulunci ba, amma duk da haka bai kwaye ma manzo baya ba. Yana son shi, yana tare da shi, har shi ma ana masa abubuwan da bai so saboda manzo ɗin. Haka aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, yana kiran shi zuwa musulunci amma bai karɓa ba, kuma yana ya bashi yana abin da yake na da'awar shi, shi kuma ya yi da shi musulunci yaƙi. To shine nan za mu ji ƙarshen lokacin da ajali ya zo mashi. Shi wa? Shi Abu Ɗalib. Abin da yasa nake so don mu fahimta, saboda da masu cewa wanda kai ka ce hadisin nan ba su karanta shi ba. Ga abin da ya faru lokacin da mutuwa ta zo masa, sai wato ja'ahu Rasulullah, sai manzo sallam ya zo masa. Waje da inda hu Aba Jahalin bin Hishamin, sai ya tarar da Aba Jahalin ni Hishamin, sai ya tarar da Abu Jahal bin Hisham wa Abdullahi bin Abi Umayya bin Mugira, da kuma Abdullahi bin Abi Umayya bin Mugira. Waɗannan su ne manyan gumagumai na mushrikai na Makka wanda suke faɗa da manzo sallallahu alaihi wasallam, faɗa na gaske, musamman shi Abu Jahal. To sai ya tarar da su a wurinsa. Ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Ɗalibin, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Ɗalib baffansa kenan, ya am, ya kai baffana, qul la ilaha illallah, ka ce ba abin bautawa da cancanta sai Allah. Ka faɗi wannan kalmar, kalimatan, kalma ce ƙwaya ɗaya tak da za ka faɗi, ashhadu laka biha indallah, in maka shaida da ita a wurin Allah gobe kiyama, in ce ma Ubangiji ai ka ce ba abin bauta cancanta. Wato a wannan lokaci Abu Jahal, Abu Ɗalib mutuwa ta gargara ba ta zo ba. Abin da ke so ku fahimta, numfashi bai zo makoshi ba kenan, bai fita hayyacinsa ba. Shi yasa can aka yi babin cewa inda a lokacin ya faɗe ta, shi kenan musuluncin shi ya inganta, tunda annabi ya ce zan maka shaida da ita gurin Ubangiji. Haka a lokacin kenan da ya ce shi kenan, kamar ɗan Bayahude, ina jin kun tuna kisa ɗan Bayahude da annabi ya je gaida shi bai da lafiya, ya ce ya faɗi kalmar shahada ya sami tsira, ya faɗe ta, ya kalli baban shi kusa da shi. To shi da yake Allah ya mai rahama, sai uban ya ce saurari abin da zai gaya maka. Shi kenan ɗan Bayahude ya saurari abin da annabi gaya mai, ya faɗi kalmar shahada, Allah ya karɓi shi. Kuma annabi ya fito yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, godiya ta tabbata ga Allah da ya tsamo shi daga wuta. Kaga kenan shi ma sai da ya faɗe ta bai fita gargara ba, bai kai Munzali na wannan kakaci na fitar rai ba. Shine wa farkon babin da shi Imamu Muslim yayi wannan. To sai ya ce ka faɗi kalma ɗaya ta in kafa hujja da ita gaban Ubangiji. Faƙala Abu Jahal, Abu Jahal yana nan gefe, maƙiyin Allah, wa Abdullahi bin Abi Umayya, da shi da Abdullahi bin Abi Umayya su biyu sai suka ce Aba Ɗalib, ya kai Aba Ɗalib, a targhabu an millati Abdul Muttalib, kana kyamar aƙidan nan ta Abdul Muttalib, kakan manzo kenan. Wato can su ba ya mutu lokacin jahiliya ba. To wannan bautar gumakan da kaka yake yi can, ubanmu yake yi, wato babanka, ita kake kyama ko? Ku duba abinda suka gaya mai. Shi yasa ake kawo maganar wato mummunan aboki, illar mutumin banza ya zama kana tare da shi. To haka Allah ya kaddara, kila da sai ka ce da ba su a wurin, Wataƙila sai ya karɓa. To amma miyagun abokai na nan. Illar mummunan aboki ka zama tare da shi kenan. Sai suka ce yanzu kai ka kyamaci waccan aƙida ta bautar gumaka. Falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ariduha alai. Manzo bai gushe ba yana ta sake maimaita mashi, bijiro mashi da wannan kalma, ya faɗe ta. Wa ya'udani bi tilkal maqala, su kuma suna sake maimaita mashi wancan ƙauli, a targhaba an millati Abdul Muttalib, yanzu kana kyamar annabi ya faɗi, su ma su faɗi. Kun ga yadda ake faɗa da gaskiya da ƙarya ko? Ba a cewa dan ana wani abu na rashin gaskiya da ƙarya, kai kuma mai gaskiya wai za ka daina faɗin gaskiyar. Kullum maulidi ya zo, abin da yake gaya mutane kenan. Wai me yasa idan mai maulidi bai daina maulidi ba, to me yasa mai wa'azin maulidi bid'a ne shi kuma zai daina? Dan yana yin kayan shi bid'a ce, kai kuma kana bayanin bid'a ce ba kyau. Shikenan mutane kuma wanda Allah ya shirya ya ji wa'azin ka ya bari, shi kuma wanda yake cikin ba azurta shi da shirya bai bi batan shi. Da nan wurin inda za ku fahimta harkar gaskiya da ƙarya ba a daina wa'azi. Da annabi da ya faɗi da farko suka ce da hey shiru, amma annabi ya maimaita, su ma su maimaita, annabi bai bari ba har sai da ya faɗi kalma ta ƙarshe kuma aka zarara, sannan ya haƙura. Ashe ba ka daina kira ga wanda suke ba daidai ba har sai iya iyawarka. Ka ce wai kai ai yanzu ɓanna ta yi yawa, rashin gaskiya, saboda haka ni shi kenan bari kawai abin nan dai yanzu dai bari mu ja baki mu shiru. Wa ya gaya maka? Ai da shiru za a yi, annabi da ya shiru akan baffansa. Wannan lokacin ƙarshe kenan rayuwarsa ya zo yana ta wa'azi ko zai sami dacewa ko? Hatta ƙala Abu Ɗalibin, har ƙarshe dai Abu Ɗalib ya ce akhira ma kallamahum, ƙarshen abin da ya musu magana da shi, huwa ala millati Abdul Muttalib. Ya ce shi yana nan akan aƙidar nan ta Abdul Muttalib, shine bautar gumaka. Wa aba an ya ƙula la ilaha illallah, ya ƙi ya faɗi kalmar la ilaha illallah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu ya ce ama wallahi wallahi la astaghfiranna laka, wallahi zan ci gaba da nema maka gafara malam unha anka, muddin ba a hana ni ba. Ka duba nan kuma wani tausayi na manzo, irin hidimar da ya masa fa da kariyar da ya bashi da waye hidima da ya ta mashi, duk da cewa ga shi aƙida daban, shi kuma annabi tausayin da yake ya fa musulunta fa. Saboda in bai musulunta nan ba, to fa magana rahama babu ita, babu duk wani abin da zai mashi na tausayi babu shi. Kun fahimta? Shine ƙarshe ƙarshen babin da aka nuna mana cewa an shafe. To da annabi ya faɗi wannan kalma, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da faɗin sama ɗaukaki inda ya ce ma kana lin nabiyyi, bai dace ba ga annabi, wallazina amanu, ga waɗannan da suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su nema ma wanda suke mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da ma'abuta kusanci ne, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana a gare su wannan da suke nema magafara ɗin sun bayyana suna cikin ma'abuta wutar jahannama. Kamar yawa, kamar Abu Ɗalib kenan, ya riga ya mutu akan aƙida ta bautar gumaka, bai faɗi kalmar shahada ba, kaga an hana annabi, bai dace ba gare shi da muminai har yau har gobe, wanda duk ya mutu akan shirka ka ce kuma Allah gafarta mai, an hana wannan, an share shi. Idan da akwai to daga nan babu. To kun ji ƙarshen babin ko? Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, ya fitar da shi kitabi na 23, shine kitabul janaza ko kuma janaiz ko? Babi na 81, babu iza qala al-mushriku inda al-maut la ilaha illallah. Wato babin idan mushriki ya faɗi yayin mutuwarsa la ilaha illallah, bai zo gargara ba, to za a karɓi wannan musulunta tashi, ya musulunta. Kun gane? To yanzu abin da yake so dan ƙara mana a yanzu, akwai makwanaki can na ji wani na karatu, an sa karatu a rediyo, na tafiya na ji shi yana cewa wanda suke cewa Abu Ɗalibi yana wuta ba su gane ba. Ya yi ta tawile tawile, ya yi ta maganganu cewa ai shi jinin manzo ne, sannan waye ne ya yi ma annabi. Suna da wasu dalilai da za ka yi ta ji na shirme. To yanzu dan Allah akwai hujja ta ƙarar tafi wannan? Sai hadisi da yake nuna annabi da ya abin da ya mashi, An fito da shi daga cikin wuta inda zai nutse zuwa inda zai shiga wuta, zuwa mai ake cewa tafin, amma an ce kwakwalwar shi tana zaɓalɓala saboda azabar wuta. Iya abin da aka faɗi kenan, an karɓa ma annabi za a rage mashi azaba irin wacce ake mushrikai na dilmiya cikin wuta, to shi za a ciro shi ya zauna wurin da bai fi a ce taka wutar yake ba, amma duk da haka kwakwalwar shi zaɓalɓala take. To akwai wasu ma azarbaɓin ma sai ka ji suna cewa kamar ma Abu Ɗalib bai ma mutu ma mushriki ba, ma'ana ya mutu musulmi kenan ko? To ya za ka yi da wannan hadisin? Yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Sannan ya za ka yi da waccan aya da aka sauka a sababin haka, da ƙarin aya da aka haƙurtar da annabi aka ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Da annabi hankalin shi ya tashi ya ta damuwa, aka ce a'a, kai fa baka shirye da wanda ka so, Allah shi ke shirye da wanda ya so. Shirye da aka damƙa maka ita ce shirye nuna hanya, amma a sami taufiki a dace a karɓi shirye wannan ta Allah ce, sai wanda Allah ya so. Shi yasa wa'azi da ake yi kai tai kai tai, shiriya wanda Allah ya so ya karɓa da kuma bai ba, ya ka iya. Ai da wani da zai matilas ya karɓi wa'azi da shiriya da da'awa shine wa? Shine baffan annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ya karɓa? A baya can an nuna mana annabawa nawa? Annabi Nuhu da ɗansa ko annabi Lutu da matarsa. Shiriya ta Allah ce, kuma kowa za a iya jarabta shi da wani ya fanɗare a ta wa'azin ya ƙiji. Shi yasa an ka ganka kan shiriya ɗan uwa gode ma Allah. Kuma wancan masu wancan aƙida sai ka rasa meye ne, san manzo ne yasa suke wannan? Idan san manzo ne, duk sanda za ka zo kaka je ka shallake iyaka, ka taka nassi, ka bokara nassi, ka kau da shi saboda wai ka tabbatar da son zuciyarka, wai su Muhammadawa ne, su masoya manzon Allah ne, su waye? To haka fi sahabbai su da duk sun ji wannan, ba wanda ya ma ayan nan tawili, ba wanda ya ma hadisin nan tawili, sun yarda sun fahimta, kuma iko ne na Ubangiji. Ya ka iya kai za ka canza abin da Allah ya riga ya rubuta tuni? To wannan haka har yau har gobe haka ya kamata mu fahimta, mu daina shishigi muna canza nasoshi saboda wata fahimta can ta daban. Sai babin mu na 10, babu man laqiya Allah bil imani wa huwa ghairu shakin fihi dakhala al jannata wa hurima ala nar. Wato babin da zai bayani akan duk wanda ya haɗu da Allah da imani, sannan wa huwa ghairu shakin, baya shakka ko kaɗan a cikin imaninsa, to lallai ya shiga aljanna kuma an haramta ma wuta shi. Ya shiga aljanna kawai aka ce dakhala aljanna, sannan an haramta ma wuta. Me ake nema? Ka haɗu da Allah da imani, kuma imani tantagarya shine babu shakka ko kaɗan. Shakka shine a ce ka yarda da kashi 199.9, a ɗaya cikin ɗigon da zai zama 100 sai ka riƙa shakka. Ta wannan gaba ɗaya 99.9 ka ba ruwan Allah da shi. Shi imani so ake ka yarda gaba ɗaya haka yake. Imani da Allah, imani da mala'iku Allah, imani da ranar, duk imani inda aka faɗa maka shi ka yarda 100%. Shi ba a yin shi rabi da rabi. Kun fahimta da kyau? Shine ghairu shakin kenan. Yau kuma shi ake ta ƙoƙari a kawo ma mutane abubuwa na imani, sai ta jefa ma wai abin da baka gani, abin da baka tabawa, abin da baka sunsunawa, baka jin ƙanshin shi da wani shi, ya za ka yadda da? Ai kamata ya komai hankalinka ya riƙa yadda da abin da yake gani. To kaga ana so a jefa maka shakka kan samuwar Ubangiji, ana so a jefa maka shakka akan mala'iku don baka ganin su, sai ka ƙaryata ka ce da Allah ba wasu mala'iku, duk faɗi yake. Saboda abubuwa nawa ne kana gani? To mu hattara da kyau. Babu nan da Imamu Muslim da shi Bukhari suka yi ba fa da wasa suka yi ba. Farkon littattafan suka buɗe da wannan babin imani, babin imani. Sai ka mana hadisi na 17, hadisu Ubada ibn Samit radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wal jannatu haqq wan naru haqq adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al-amal. Wa zada ahadun rijal sanadi min abwabil jannati thamaniyati ayyuha sha. To Hadisin wato da ya kawo ƙarƙashin babin hadisin Ubada ibn Samit ne, Allah ya ƙara masa yarda. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shahida Allah ilaha illallah, wanda ya shaida ba abin bauta da cancanta sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai yake, Allah ba shi da abokin tarayya a zatinsa, rububiyarsa, uluhiyyarsa, sunayensa, sifofinsa. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasulu, kuma ya shaida lalle Annabi Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne. Wa anna Isa abdullahi wa rasulu, ya shaida Isa bawan Allah ne ko manzansa ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kalmar Allah ce da ya jefa ta zuwa ga Maryam. Wa ruhu min, kuma ruhi ne daga gare sa. Wal jannatu haqq, ya yadda da cewa aljanna gaskiya ce. Wa naru haqqun, ya yadda da wuta gaskiya ce. Adkhalahu Allahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna alama kana min al'amali, gwargwadon abin da yake a kai na aiki. Kaga wannan hadisin ya kusan fassara mana wato wancan hadisi a wani wurin da muka karanta kenan. Kaga nan shiga aljannan akwai sharaɗi, alama kana min al'amali, gwargwadon abin da yake na aiki. Kenan aiki na fifitawa, sababin aiki aljanna wannan tafi ta waccan, wancan tafi ta waccan, mataki mataki ce. Aljannatul Firdausi ita tafi kowace matsayi. To kowa zai shiga, za a shiga aljanna amma daban-daban, kamar yadda duniyar nan take daban-daban ko, to haka aljanna take daban-daban, ni'imarta da falalarta da girmanta. Allah ka ba mu ikon ayyuka nagari da za su kai mu aljanna maɗaukakiya. To kun ga a nan me ake buƙata na ayyuka, mun ji su. Na farko kalmar shahada, sannan da sauran wanda aka ƙara mana a nan. Shi yasa ake cewa Kiristoci kafirai ne ba musulmi ba ne, saboda su ba su yarda da Isa bawan Allah ne manzan Allah ba. To dole sai kai ka yarda da wannan. Su suna cewa shi ma ɗan Allah ne. Ina kaga wannan magana ta ci karo da wannan ko? Kun fahimta da kyau. Sannan aljanna gaskiya ce, tana nan, Allah ya halicce ta, an haɗa komai, jira ake lokaci kawai a shige ta. Haka nan ita ma wuta gaskiya ce, kuma Allah ya halicce ta, tana nan, an gama komai, wa iyaz billahi, jira take ga wanda za su shige ta lokaci. Allah ya tsare mu da ita. A wani sai aka ce sanadin hadisin, wasu mazajen ruwayar hadisin sun ƙara kalmar nan min abwabil jannati thamaniyati ayyaha sha, wato zai shiga aljanna, adkhalahu Allahu aljannata kenan ko adkhalahu Allahu aljannata, ko adkhalahu min abwabil jannati thamaniya ayyaha sha. Allah zai shigar da shi daga ƙofofin aljanna nan wanda ya so. Ma'ana zaɓi za a bashi, ba ƙofa a'a, ƙofofi ne takwas ga sanan, zaɓi wacce kake so ka shiga. Ka san da daɗi ko? Abu da yawa gashi nan, zaɓi abin da kake so. Ya fi a ce ɗaya ne kawai shiga tana, a'a, ƙofofi ne ta inda kake so shiga. Taka ce aljanna za ka shiga kenan. Allah ka saka mu ciki. To sai aikin da ake buƙata ƙarƙashi shine imani da Allah, ‘yan uwa. Sannan tantagare imani shine aka ce ghairu shakin. Wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi cikin kitabi na 60, shine Kitabul Anbiya. Sannan babi na 47, babu qaulihi ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa alhaq. Ya ku Ahlul kitabi, la taghlu fi dinikum, ku daina shishigi cikin addinin ku, cewa Isa dan Allah ne kenan, ko kuma su Yahudu su ce Uzairu ibn Allah. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, ku daina faɗa ma Allah komai sai gaskiya. Domin faɗa ma Allah yana da ɗa ƙarya ce, Allah bai da ɗa, shi ya halicci kowa da kowa. Ko jingina masa mata, duka wannan ƙarya ce. Saboda haka kar ku faɗa ma Allah komai sai gaskiya. To ƙarƙashin wannan babin shi Bukhari da ya ƙulla sai kawo hadisin. Sai mu tafi hadisi na 18, hadisu Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala baina ana radifun nabi sallallahu alaihi wasallam laysa baini wa bainahu illa akhiratu rahli. فقال يا معاذ بن جبل قلت لبيك لبيك رسول الله وسعديك. ثم سار ساعة ثم قال يا معاذ قلت لبيك رسول الله وسعديك. ثم سار ساعة ثم قال يا معاذ قلت لبيك رسول الله وسعديك. قال هل تدري ما حق الله على العباد على عباده؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال حق الله على عباده أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. ثم سار ساعة ثم قال يا معاذ بن جبل قلت لبيك رسول الله وسعديك. فقال هل تدري ما حق العباد على الله Idza fa'alu? Qultu: Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala: haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhibahum. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-libas. To, hadisin Mu'azu na san hadisi ne mashhuri ko? Mu'adh ibn Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce baina ana radihun nabi, wata rana ni ina goye bayan manzo sallallahu alaihi akan abin hawansa. Wani hadisi a gaba zai gaya mana jaki ne ma abin hawan. To ina goye a bayansa, laisa baini wa bainahu illa akhiratu rahli, ba abin da ke tsakanina da shi sai irin wannan dan abin jakin da ake sawa abin nan ko? Kun san shimfiɗa irin ta raƙumi ko ta dokiya ko ɗan sirdi sirdi haka. Wato yana so nuna kusanci tare ke da manzo akan abin hawa a baya. Ka ɗauki jaki ko raƙumi ko doki a ce an goya ka, ai akwai kusanci, ba mota ce wannan na can wannan na nan ba. Kinan a bayan manzo yana so nuna mana wata falala da Allah ya bashi. Eh, falala ce ta musamman, yana so nuna mana gashi fa tare da manzo akan abin hawansa ko? Kaga Mu'azu yana da abin nan kenan. Sahabbai sun ji daɗi. Sai ke cewa ba abin da ke tsakana da shi sai wannan ɗan wato akhiratu rahali ɗin, shine wannan ɗan abin da ake sawa tsakanin jaki wanda ya haushi da wani, ana sa wani ɗan abu a tsakiya. To sai shi kamar ka ce ɗan katako ko? To shine kawai tsakanina da manzo sallallahu alaihi wasallam. To a daidai wannan lokacin faƙali sai ce ya Mu'azu ibn Jabal, ya kai Mu'azu ɗan Jabal. Ku duba yaro ne, amma annabi bai ce mai Mu'az, sai ce ya Mu'az, ya kira shi da kalma ta girmamawa. Ashe kaga cikin tarbiyya kiran yara da kalmomi na girmamawa, duk da yara ne za su ji daɗi. Ya Mu'az, qultu, sai na ce labbaika rasulullahi wa sa'adai, karɓawarka ya manzon Allah, karɓawarka, karɓawarka, karɓawarka. Malamai suka ce wato labbaika shine ijabatan laka ma ijabatan, karɓawarka karɓa, kamar wato kalma ce da ya ce ijabatan karɓawarka bai kai ka ce labbaika. Sun masara sa'atan sun maƙala, annabi ya kira shi ya amsa, sai kuma aka ci gaba tafiya, ya ce aka ci gaba tafiya sa'atan tsawon lokaci. Sun maƙala, sana annabi ya sake ce ya Mu'az, ya kai Mu'az. Qultu, na ce labbaika ya Rasulullah wa sa'adai, karɓawarka ya manzon Allah, da yi maka da'a da biyayya ga duk abin da kace. Sun masara sa'atan, a'a, sai kuma ya ce aka sake dai tafiya tsawon lokaci. Ka ji wani abin daɗi, a ce annabi na ta kiran ka gana tare da shi a tafi, kawai kiran ma ai falala ce ko? Ƙala ya ce ya Mu'az, ya sake cewa ya Mu'az, kaga na uku kenan ko? Qultu, na ce labbaika ya Rasulallah wasu adai, karɓawarka ya manzan Allah, karɓawarka. Ƙala sai ya ce hal tadri ma haqqullahi ala ibadi, shin ko ka san haƙƙin Allah akan bayinsa? Ashe kaga daga cikin dabarun koyarwa ka jawo hankalin ɗalibanka da wasu kalmomi za su saurare ka kafin isar da saƙo. Wannan yanzu shi irin masu talla suke yi, masu da'awa wasu ba sa irin wannan, da masu karantawa islamiyoyi. Ka jawo hankalin yara da masu ka ga ɗalibai suna son ka fiye da za ka ba aji, suna neman kamar ma kada hisa ka ta ƙare, period ɗinka ta ƙare, saboda me? Iya dabarun koyarwa. Amma ka zo babu dabaru, dama so ake lokaci ka fice a huta. Amma yanzu masu kasuwa 'yan talla sun iya dabaru ya za su jawo a hankali a zo a sai ka. To haka annabi yake da'awa, ya ja hankalin shi. Kuna jin kira sau uku, yanzu abin da zai faɗa mai zai saurara ko ba zai saurara ba? Ya saurara, saboda ya wane ya saurara an mai shiru, ya wane a sake, ya wane. To sannan sai saƙon ya zo. Shin kuma saƙon ya zo da salo na tambaya, shin ko ka san haƙƙin Allah akan bayi? Kun ga tambaya ce, ai zai iya gaya mai kaji haƙƙin Allah fa akan bayi shine kaza da kaza, amma sai zo da sigar tambaya. Kaga shi ma wata hanya ce ta iya da'awa da karantawa ta jawo hankali, kamar mutum tambaya, a shin wane ko ka san da kaza da kaza? Ko ya ce i ko ya ce a'a ko? Qultu, ya ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo su suka sani, nan ba wani ijtihadi da yake nan ko? Qala sai ya ce haqqullahi ala ibadi, sai manzo ya ce masa haƙƙin Allah da ke kan bayi an yi abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta masa kar su tara kowa da shi wajen bauta. Ya jama'a, kun ga kamata mu kalli wannan sidira, haƙƙin Allah a kanmu wanda zai tambaye mu. Na sha gaya mana Yau ƙungiyoyi ake ta yi, haƙƙin kaza, haƙƙin kaza, haƙƙin kaza. Kwanan nan na ji an ce wani yana ta ƙoƙari wai ya shigar da doka ta haƙƙin mata da yara a nan ƙasar, yadda ake cutar da su, a yi wata doka a majalisa, wasu abubuwa da aka lissafa. To kuma a cikin haƙoƙin su da suke so, a'a, kada aurar da ya sai ta shekara kaza, yaro in yi waye, mata in aka dake ta ta iya ramawa. To kaga wannan dai haƙƙi ne ko? Wasu duk sun saba ma shari'a. To nan Allah da kanshi annabi yake gaya mana haƙƙin Allah a kanmu. Yau haƙƙin Allah, ina gaya mana, ba wata hukuma da ake sama mai kare haƙƙin Allah. Bauta ma Allah shi kaɗai, ka haɗa shi da kowa, shi ne haƙƙinsa. Ka bauta ma Allah ba shirka, shi kenan. To annabi ne yake faɗa mana wannan haƙƙin ta hanyar Ma'azu bin Jabal. Sun masara sa'atan, da ya gaya mashi wannan gaban, Ma'azu ya ce sai kuma aka ci gaba da tafiya tsawon lokaci. Sun maƙali, sannan sai annabi ce, ya Mu'azu bin Jabal, ya kai Mu'azu ɗan Jabal. Qultu, nace, labbaika Rasulullahi wa sa'adai, karɓawarka ya manzon Allah, karɓawarka. Ƙala, sai ya ce, hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah idza fa'alu? Shin ko ka san haƙƙin bayi akan Allah idza fa'aluhu, in sun aikata haƙƙin nashi wancan da ya ce masu, to su kuma ka san haƙƙinsu akan Allah da zai sakanka musu da shi? Kun fahimci maganar? Ka ga nan ƙalin fa'i iza fa'aluhu, to akwai magana fa. Haƙƙin bayi akan Allah idan su sun aikata nashi haƙƙin wancan. Kuna ganewa? Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo su suka sani. Ƙala, sai ya ce, haqqul ibadi ala Allah Allah yu'adhibahum. Haƙƙin da Allah ya ɗora ma kanshi, ba a yi ma Allah tilas da kan bayansa, shine Allah yu'adhibahum, ba kada ya masu azaba muddin sun bashi wancan haƙƙin nashi. Shine mutuwa da tauhidi kenan. Yasa ko addu'a nan da ake ta wanda suka mutu take, Allahumma ko Allahumma ghafir jami'i mautal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Dan kaka shiga cikin wancan hadarin yi ma mushrikai addu'a. Ya Allah, ka gafarta mu wanda suka kaɗaita ka da allantaka ka kai kaɗai, sannan kuma suka mutu akan haka. Kaga su kaɗai kai kake ma addu'a wanda suka mutu. Eh, la maghfir jami'i mautal muslimin, dukkan wanda suke musulmai suka rasu akan suna kaɗaita ka da tauhidi, suka mutu akan haka, to ya Allah ka gafarta musu. Dan kaka je kai ma wani shi mushriki ne kai mashi addu'a kenan ko? To kun ga wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi cikin Kitabul Libas, babu irdafin rajuli khalfar rajuli. Sai ya kawo shi babin goya mutum bayan mutum akan abin hawa. Shi a nan wurin Bukhari ya kawo wannan hadisin. To ga hadisi nan na gaba, nuna lokaci minti 5 ko zai shiga. Hadisu Mu'adh ne, shi ma dai hadisin sa ne ko? Qala, ya ce, kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin yuqalu lahu Ghufair, Ufairun kai, Ufairun da ainin ko? Fa qala, wato ya ce na kasance a goye bayan jakin annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ala himarin, annabi na kan jaki ya goya ni a kai. Yuqalu lahu, ana ce ma jakin Ufair, Ufairun. Mun san da jakuna da shanu da waye da raƙuma da dawaki ane masu suna ko? A ji an sa ko wani suna kuma ta kiran shi kuma ma kira haya waiwayo. To sunan jaki annabi Ufair. Faƙala ya Mu'az, sai annabi ya ce, ya Mu'az, hal tadri haqqallahi ala ibadi? Shin ka san haƙƙin Allah akan bayi kuwa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Kuma ka san me haƙƙin bayi da ke kan Allah? Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo su suka sani. Qala, ya ce, inna haqqallahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Ai haƙƙin Allah da ke kan bayi shine su bauta masa shi kaɗai, kar su tara shi da kowa. Wa haqqal ibadi ala Allah, haƙƙin da ke, wato haƙƙin bayi da ke kan Allah, Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, cewa kada ya azabtar da wanda duk bai shirkanta shi da kowa ba gobe kiyama. Fa qultu, sai na ce, ya Rasulallah, afala ubashiru bihi nas? Shin na yi ma mutane bishara da wannan hadisi? Qala, ya ce, la tubashirhum fayattakilu, kar ka ba su labari sai su je su dogara su daina ayyuka na falala na ƙara samun matsayi a gidan aljanna. Kawai mutum da yana abubuwa yana baya shirka shikenan, amma abin da za a ƙara mai daraja sai ya daina. Kar ka gaya musu. Wannan hadisin akhrajahu al-Bukhari fi kitabil jihad, babu ismil farasi, Wal himar, babin sunan wato doki da kuma jaki. Kawai saboda wannan Imam Bukhari ya kulla babi na ya nuna mana ya halatta ka sa ma jakinka suna na musamman, ka sa ma dokinka suna na musamman, ko saniyarka ko raƙuminka. Hadisi na ƙarshe na jin da za mu tsaya a kai, hadisu Anas bin Malikin annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Ma'adhu a radifuhu ala rahli. Haka ne? Qala ya Mu'adh ibn Jabal, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Mu'azu yana goye da shi akan abin hawa nashi, shine da wancan jakin kenan. Qala, sai ya ce ya Mu'adh ibn Jabal, ya kai Mu'adh dan Jabal. Qala, ya ce labbaika ya Rasulullah wa sa'adai, karbawa ka ya manzon Allah da biyayya gare ka. Qala, ya ce ya Mu'adh. Qala labbaika ya Rasulullah wa sa'adaika thalasan. Kaga wancan an yi mana samare ne na wancan ruwa ko har so uku. Qala, sai ya ce ma min ahadin yashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadin rasulullah sidiqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala nar. Ya ce ba wani ɗaya da zai shaida ba abin bauta cancanta sai Allah, kuma ya shaida lalle Annabi Muhammadu manzan Allah ne, sidiqan min qalbihi, yana mai gaskiya cikin zuciyarsa wajen faɗin wannan, ba irin faɗin munafukai ba kenan, illa harramahu Allahu ala nar, face Allah ya haramta ma wuta shi. Ku dubi wata Allah wata falala, falalar tauhidi kenan. Qala ya Rasulallah, sai Mu'azu ya ce ya manzon Allah, afala ukhbiru bihin nas, shin bana ba mutane labari ba da wannan magana mai daɗi, wa yastabshiru, ya zama na yi musu bishara su yi farin ciki. Ƙala, sai ya ce idan yattakilu, ai in ka ba su labari sai su dogara da wannan, su daina ayyukan falala, na filfili na azumi, na filfili na sallah, na filfili na sadaka. Wa akhbara biha Mu'adhun inda mautihi ko ta'athuman. Mai ruwa ya ce sai Mu'azu ya ba da labarin wannan hadisi lokacin ajalinsa, mutuwarsa, ta'athuman, gudun kai laifi. Shi yasa wato cewa ka zo wani abu na ilimi ka ɓoye shi ka faɗi, za a yi maka linzami da wannan ilimin gobe kiyama na wuta. To gudun wannan sai Mu'azu ya faɗe shi, shi yasa har muka ji yau har ya zama gashi mun yi darasi da shi. Akhrajahu al-Bukhari fi kitabil ilmi. Kaga inda kuma Bukhari ya fitar da hadisin cikin kitabul ilmi, saboda ilimi ne. Wa ya sami ilimin Mu'azu? Shi kadai ya ji wannan ilimin wurin manzo, shi kadai ya san shi. Saboda haka sai da ajalin shi ya zo, shi yasa sai Imam Bukhari ya kawo shi cikin kitabul ilmi. Babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah yafqahu, wato Allah ya fahimu kai ko yayi babi. Imam Bukhari ya ce babin da zai bayani akan keɓe wasu mutane da ilimi banda wasu, gudun kada wasu su kasa fahimta. Ina jin ba ku fahimta ba. Kasan Imam Bukhari shi babin shi wannan hadisin an gano cewa akwai wani abu ɗalibanka za ka raba karatunka iri daban-daban ko? Allah ya ji kamala Abubakar Gumi, karatun da yake a Sultan Bello na Hasken Musulunci na kowa da kowa, public kenan, wanda ake sa a rediyo, ya sha bamban da wanda yake a gidan shi tsakanin magariba da isha. Wanda yake bayan la'asar zuwa magariba na ɗaliban ilimi ya sha bamban da wanda ake a gidan nashi. Ɗalibai ne na musamman, nan za ka jama'a yana ba da labarai abubuwa daban-daban na ilimi, har ma wani abin da ya shafe shi da za ka ji na ba da tarihin shi, saboda ɗalibai ne wanda suke na musamman. Abin da zai faɗa masu ba zai faɗe shi wurin jama'a gaba ɗaya ba. Kuna fahimta da kyau? To haka lokacin fatoyi kuma da zai ke tsakanin bayan ƙarfe 11 na rana zuwa kiran sallah ta azahar, wanda za su zo suna fito. Haka ilimi shine wannan zaka kalla. Annabi ya keɓe Ma'azu shi kaɗai, shi ma kan ya gaya mai sai da ya ta faɗin magana, sannan ya tattauna, sannan ya gaya mai. Ashe ba komai ne za ka kwasa ka zo ka faɗi shi. Yau abin da ake da sunan media, social media, da sunan mai komai a kwatsama shi, ka ji ana faɗin abu babu daɗi, ya saba ma ilimi. Ilimi a ne lokaci. Abin da makaranta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karanta.